Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 11 ga watan Rabiul Awwal shekara 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Agustan 2026 miladiyya. Tsohon gwamnan jihar Anambra kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC Peter Obi ya buƙaci gwamnatoci a dukkanin matakai da su yi gaggawar magance matsalar tsaro da take wato addabar yankin arewa ta tsakiya. Obi ya bayyana haka a ranar Lahadi, inda ya yi tsokaci dangane da sabbin hare-hare da aka kai a jihohin Benue, Plateau da Niger, wanda ya ce hakan na nuna ta'azzarar matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Adamawa Muhammad Umar Bindow ya koma jam'iyyar APC gabanin babban zaɓen 2027 da ke tafe. Bindo ya karɓi katin jam'iyyarsa a mazaɓarsa da ke ƙaramar hukumar Mubi tare da shugaban jam'iyyar na mazaɓar Alhaji Ahmadu Guruya. Mutane bakwai ne suka rasa rayuwarsu a wani mummunan hatsarin mota da ya faru a hanyar Bida zuwa Kutigi ta jihar Neja. Mazauna yankin sun tabbatar da cewar motar ta shafi mutane 18, inda hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar ta tabbatar da mutuwar mutane bakwai nan take, yayin da wasu bakwai suka jikkata, sai kuma wasu mutane huɗu da aka ceto wanda tuni aka kai su asibitin Kutigi domin kula da lafiyarsu tare da ajiye gawarwakin. Gwamnatin jihar Neja ta yi alawadai da harin da aka kai a ƙaramar hukumar Borgu, inda aka sace mutane da suke sallar Juma'a. Kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kai a jihar Obenuhu shi ne ya ce rahotannin farko da jami'an tsaro suka tattara sun bayyana cewar ana zargin 'yan ta'addan sun kai harin a ranar Juma'a, kuma tuni gwamnatin ta bayar da umarni domin kuɓutar da mutanen da aka sace tare da gaggawar kama waɗanda suka yi aika-aikar. Jami'an sojin Najeriya sun kashe wasu da ake zargi, wato wani da ake zargi ɗan bindiga ne, tare da kama wasu mutane biyu da ake zargi masu garkuwa ne a wasu hare-hare da suka kai a jihar Benue. Dakarun Operation Whirl Stroke ne suka gudanar da aikin, kamar yadda mai magana da yawunsu Ahmad Zubairu ya faɗa a wata sanarwa da ya fitar jiya Lahadi. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, batun kwa da kwa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan zamu wuni cikin ƙoshin lafiya.